Shin menene abin da ba za ka taɓa mantawa da shi a rayuwarka ta duniya ba? Shin abin al'ajabi ne? Abin mamaki ne? Abin farin ciki ne ko akasin haka? Shin abin dariya ne ko abin da ya sa ka murtuke fuska ne? Kalli wannan shahararren shirin na abin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Kalli wannan shiri domin ƙara ilimi da kuma samun ingantaccen nishaɗi. Saurari wannan shiri, kalli wannan shiri, ka ga abin al'ajabi, ka kuma ji rayuwar wasu da abubuwan da suka faru da su waɗanda ba za su taɓa iya mantawa da su a rayuwa ta duniya ba. Abin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Shiri ne da zai rinka zuwa muku akai-akai.
Abin da ba zan manta a rayuwata ba guda biyu na farin ciki da farin ciki. Guda ɗaya na farko na baƙin ciki shine ranar da mahaifiyata ta rasu. Na kasance a kan kujera, ban kwanta a gado ba, wajen misalin ƙarfe 1 da wani abu na dare sai wayata ta yi vibrating, ta yi ringing. Na yi zan ɗauka sai ta faɗi, ina haska hasken ya juyo sai na ga lambar babana. Ko da na ɗauki wayar na sa a kunne na, kawai sai ce min ta rasu. To ba zan manta wannan rana ba. Ya faru ranar 13 ga watan wato February a shekara ta 2013. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya ji kan iyayenmu baki ɗaya. Abin da ba zan manta da shi ba na farin ciki shine wani dare da na yi mafarki da wani haske wanda ya haskaka zuciyata. Hasken ya buge ni sai na faɗa harkar bege. Sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فهينا ربنا بالسلام وادخلنا جنة دارك دار السلام. تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده أنجز وعدا ونصر عبدا وأعز جندا وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو